Ko da laihi yayi waje ya zo gidansu, uwayen shi suka ja mai kunne kuma su nuna mai duk wanda ya mai magana waje ya saurare shi. Kenan kaga ba zai kasa sauraron maganganun mutane na waje ba masu koya mishi abu na ƙwarai, ko kuma in ya zo makaranta, tun da ya ga gidansu ma uwayen shi suna hana shi miyagun ayyuka, dan ya laihi suna mishi magana, suna nuna mai abin da ya dace. To kaga waje, ko da gidansu ko da makarantar su an mai wata magana, zai ga eh lalle gidansu ma uwayen shi sun taɓa gaya mai abu kaza bai da kyau, abu kaza yana da kyau. Kenan zai yi sauraron maganar malamin shi ko malamar shi ko wani da zai nuna mishi abin da ya dace. To da haka haka abubuwan suke kasancewa. To sai ya ce idan aka samu wannan, to haka ɗiya za su kasance. Sai ya ce amma matsaloli na zamantakewa aure na cikin gida tsakanin uwa da uba, to suna kai ga wato suna sanya ɗiyansu su zamo ba su da yarda da kansu. Za su rasa wato yarda da kai. Ɗiyan za su zamo su kansu ba su yarda da kansu ba, kuma ba su yarda da wani ba, in ba abin da uwarsu ko ubansu ya ce ba. Su kansu ba su san me ya kamata ba, saboda gidajensu kullum saɓani tsakanin uwa da uba, rikici da haɗa suke gani. To da haka kawai su ganin suke rayuwa haka take, kawai da an yi abu sai dai a yi rigima, sai dai a yi haɗa, sai dai a yi ta rikici. Ba su san akwai zamantakewa ba, akwai zaman lahiya, akwai natsuwa, akwai kwanciyar hankali. To gidansu babu wannan, sai su ma su taso waje, duk inda su aka gani su 'yan rigima ne, 'yan hayaniya ne, 'yan haɗa ne, da an taɓa su sai bala'i. Kowa suna iya ma wulakanci, suna iya cin mutuncin mutane, saboda ma gidansu haka ake yi. To kaga sai yara su taso su ma ba su da wato kansu, ba su yarda da kansu ba, ba su fahimci rayuwa ba, ba su san me yake kamata su aikata ko su bari ba kenan. To ya ce saɓanin gidaje da ake samu na uwaye, to yana tasiri ga ɗiyansu su zamo da wannan, su rasa natsuwa da kwanciyar hankali, su rasa halayya da ɗabi'u na gari kenan. Sai wannan abun ya sabbaba musu da abubuwa, matsaloli na rayuwa, mashakil na rayuwa. Ko da yaushe hankalinsu ba natsuwa, rayuwarsu babu tsari, ga sunan kullun ɗiya ne ba a san ma kansu ba, kowa ya tsane su a unguwa, kuma ba su jin magana. In kowa musu magana ba za su saurare shi ba, saboda ba su taso da wannan ba. Za su iya zagin kowa, za su iya cin mutuncin kowa. In ma sun zo makaranta sai ka isko irin wannan su ne ba su karatu yadda ya kamata, sai tsokana, sai jan mutane, sai rikici, sai wulakanci da sauransu. Ka isko kowa wulaƙanta suke, sai ka isko karatun ma ana yi ba sa kula abin da ake yi. To wannan tasirin uwaye kenan. Sannan za ta bar musu wannan tasiri ga rayuwarsu har girman su, zai iya tashi da wannan abu har tsawon rayuwarsu kenan, wato ba tare da ya tsaya ya zama yaro na gari ba. To sai ya ce ga wasu halaye da ya kamata, wato za mu gaya musu wasu hanyoyi guda shida wanda ya kamata ku kiyaye su, ku daina aiwatar da su a gaban ɗiyanku, ku nisanci wannan abubuwan a gaban yara, saboda idan suna jin ku ko suna ganin ku kuna wannan, to zai tasiri gare su tashi da miyagun halaye. To shine ya ce abu na farko, wato a bar sakaci har yaro ya zamo wurin tasowar shi, wato ya samu da matsala ta abin da ake ce ma tsarin kwance misali. Domin hatta ɓangaren wannan yanayi na lahiyar ɗan adam, to yana da tasiri da abin da yake rayuwa tsakanin yake gani a mu'amala da halayya kenan. To sai yaro ya zamo idan aka ya taso gida mara wato natsuwa, mara kwanciyar hankali, gidan da babu tsari, to irin wannan sai kaga hatta ma lahiyar shi tana taɓuwa kenan. Sai yaro ya samu da matsala ta hitsari, tunda zaka isko wasu uwaye ba su damu ma su koya ma yaran su lokacin kwantawa ba da lokacin tashi. Da idan yaro ya tashi yana so ya ta hitsari, a tada shi ko wani abu, sai a ta butun shi yana kwance, a bar shi ya ta hitsari, sai da sai a ta mai faɗa, ai shi hitsarin kwance shi ke, ai shi wane ne shi, kuma ba a koya mishi ba ga yadda ya kamata ya, ga yadda ya kamata ya, sai a ta tsangwama shi, a ta tsarguwar shi, a ta wato tsanar shi. To wannan zai sa yaro tashi da wannan tabi'a, sai ka isko ya zama mishi al'ada, wato ya tsarin shi kwanciya bibiye shi, saboda ba a koya mai tsarin yadda ya kamata ya bi ba, ta yadda zai tashi idan ya buƙata ya je ya yi da sauransu. An bar shi shi ke kula da kanshi, uwar shi ko uban shi ba da damu da shi. To wannan zai taso da wannan kenan. Sannan yaro zai zama matsoraci saboda halayyar da ya gani a gidansu, kullum cikin tsoro yake, komai tsoron shi yake, da ya ga abu shi tsoro yake, ba abin da zai yarda da shi, komai abin tsoro ne gare shi, saboda shi ba a koya mai kaza na ƙwarai ba, kaza ba na ƙwarai ba, ko abu kaza bai da matsala, kaza na da matsala. Kawai shi kullum rigima yake gani gidansu da hayaniya, da haka sai taso da tsoro, Komi jin tsoron shi yake, bai da yarda da komi kenan. Sannan ya ce tana yiwa ma ya taso da matsala ta kurumta, kawai sai yaro ya ɗimauce, gashi ya girma ya fara koyon magana, amma rigimar gidansu, hayaniyar gidansu, matsalolin gidansu sun tasirantu ga rayuwar shi, sai ka isko yaro ya koma kurman da gangan, ya kai kawai bai iya magana, gashi yana so ya nuna wani abu ko ya wani abu, sai abun ne ya same shi kawai kurmanci, ya zan kawai bebe, gashi nan wato matsaloli sun sadu ya wato wannan tsoron da yake tashi da shi da wannan rashin tsari da ba a koya mishi ba, sai ya zama tsoro shi ke ji, kuma gashi har yana kusan zama kawai kurma, ya zamo kawai bebe kenan, bai iya magana akan wani abu, bai iya nuna wani abu, saboda tana da ya ta ɗumi uwayen shi na kwahata shi, ana mishi tsawa, ana mai kuwa, to sai ka ga tsorata ma, jin tsoron magana shi ke. To wacce zai iya samuwa da wannan, wato ya tashi da rashin iya magana kenan. A abu na biyu ya ce shine a ɓangaren karatun shi ma zai tashi da wato raunin ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar shi tun tana sabuwar tasowa ta taso da rigima da hayaniya, ta taso da tsoro, ta taso da wato rashin yarda da kai, ta taso da rashin sanin me ya kamata. To sai ƙwaƙwalwar ta yi rauni saboda ba a ɗora mai wani abu da ya kamata ya koya mai kyau ba, kullum tsorace shike. To sai ƙwaƙwalwar ta yi rauni, ba ta da ƙarfin riƙe abubuwa, ko karatu aka kai shi sai ka isko gashi nan dai su gomi ya zo ya zamna har a watsake shi bai gane komai ba, bai ma san me yake ba, tsorace shike, da ya ga ana abu shi tsoro ma shike ji. To kaga ba bai da ƙwaƙwalwa da za ta riƙe abubuwa, saboda wannan abun da yake samuwar shi na raunin ƙwaƙwalwa da matsalolin gidan uwayen shi da abubuwan da suke wakana gaban shi ana yi ko ana yana ji ana yi ko yana gani ana yi. Wannan dai duk matsaloli ne da yaro ƙarami yake tashi da su. Abu na uku sai ce shine zai tashi da mugunyar ɗabi'a da kuma yawan ƙarya, saboda ƙila gidansu da an yi ɗumi sai a yi magana kuma sai ga ba haka ba ne. Mama shi ta ce mai ai zan yi maka kaza, zan so ma kaza, sai ga ba a sai mishi, ko in kai kaza zan baka kaza, sai ga ba a bashi ba. Yawan da yi ma yaro irin wannan abubuwa, ana kwaɗaitar da shi akan abu kuma ba a yi ba, kawai dai ƙarya, ana yi mishi wasa da ƙarya, magana ko sai a yi mishi alamun za a yi kuma za a yi ba. To a bar wasa a gaban yaro, a nuna abu ƙarya ana yin ta kawar da wargi. A ita ƙarya ko da wasa da man dai haramun ci, ba a wargi a ce eh wargi na nake kuma a yi ƙarya a. To balle ma gaban yaro ana yi, sai taso ya ga kawai komi ƙarya ne, duk abin da ake faɗa mai ma ba haka ba ne. Akwai yaron da zaka ja ce ai ƙarya, uwar shi ta yi ɗumi sai ce ai ƙarya take, ko baban shi ce kai ƙarya ce yake, ai ran nan ma ce zai kawo min kaza bai ai kaza kaza, sai ka isko yaro tun yana ƙarami na ƙaryata uwayen shi. Kaga wannan matsala ce, zai tashi da mugun ɗabi'a kamar yin ƙarya kenan. Sannan kuma ya taso kuma da matsaloli na uwayen shi, sai ka isko wannan zai sanya mishi a mashakil ta yadda tsakanin uwayen shi babu wato fahimtar juna, babu zaman ƙwarai. To shi ma sai ya taso da wannan, zai iya zamuwa dan takara cikin su kenan. Misali ya ga dama ya goyi uwan maman shi tun taso shi, ya ga baban shi na mata wani abu, wannan abun sai ya saji damuwa, sai ya zamo ya yi goyon bayan mamat da uban ya abu shi oshi yake tare ma, sai tashi dan takarar wani cikin su, ko dai bi goyon uwar shi ko bi goyon baban shi, sai su sanya mishi son wani da ƙin wani a nan wurin. Saboda duk lokacin da yaro yake gani wani na yi ma wani cikin su wani abu, to sai ya sa wannan abun ya hijin damuwa, kuma ya tashi da ganin cewa kawai shi ɗan ɓangaren wani ne. Misali idan uba ke takura ma uwa, to yaro zai iya tashi sai ya tsani uban, ko da yaushe yana gani yana mama shi kaza, yana mama shi kaza, sai ga ya manta da shi ma uban shi ne, sai ya tsani uban, ko da yaushe tashi da jin haushin uban saboda ya ga yana ma uwar shi wani abu. In uwar ce yake ma uba abin da bai kamata ba, sai ya tsane ta, ita ma tashi da wannan abun ganin cewa tana takura baban shi, tana ma baban shi kaza. Yasa yin saɓani gaban ɗiya matsala ne. Za ku koya musu son wani da ƙin wani, ɗiyan za su taso su goyi bayan wani cikin uwa, su tsani wani cikin su, saboda wanda kake yi ma gaban shi to zai ga takura mishi kake yi, to sai ya tsane ka. Don haka dai za ku koya ma ɗiyan ku miyagun halaye da ɗabi'u. Abu na huɗu ce a nisanci barin yara ana wato koya musu saurin hushi, ana koya musu komi hasala, komi hushi, komi haɗa, komi rigima. A koya musu cewa akwai hankuri, akwai juriya, akwai dangana, ko an maka abu ka jure. Kenan kada ka zama mai yawan rikici da yawan ɗaukar mataki da yawan hasala da yawan hushi, a'a. To wannan zai tashi da wannan. A koya ma yaro hankuri, duk abu a yi haƙuri wani ko ɗan haɗa yake shi da ƙanan shi ko ɗan uwan shi ko abokin shi, A koya mai haƙuri cewa ka yi zan mai haƙuri, da an yi abu ka jure, kakka damu don wani ya ce.